Da farko ina yi ma 'yan uwana 'yan jarida barka da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Wannan a matsayin jam'iyya mun kira wannan taro ne domin mu yaba ma mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, dangane da cire sunan ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP da aka yi daga cikin wayanda aka ba National Merit Award. Wannan bai rasa nasaba da duk al'ummar da ke wannan jiha ta Zamfara tun 2020 ɗan takarar gwamnan jam'iyyar PDP Dauda Lawal Dare yana fama da ƙarace-ƙarace da tsare-tsare a dukkan hukumomin cin hanci da yaƙi da almundahanar dukiyar al'umma ta wannan ƙasa ta ƙunshi daga EFCC zuwa ICPC domin karkatar da kuɗin da suka yi na ma'aikatar man ta albarkatun mai na tarayya lokacin tsohuwar minista uwar gida Diezani Alison Madueke, wanda tare da shi aka karkatar da wayannan kuɗaɗe. Kuma mu a jam'iyyance mun san wannan suna nashi an yi smuggling ɗin shi ne ba tare da sanin tantancewa ba da kuma dukkan shugabanni wanda wannan gwamnati ta Janar Muhammadu Buhari ta ɗora domin ganin cewa an zaɓo mutane masu muhimmanci wayanda a ɓangarorin da suka ayyuka ko kuma inda suka ba da gudunmuwa a siyasance ko a ilmance ko a aikin gwamnati sun yi abubuwa masu muhimmanci, wanda wannan ya nuna cewa gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yaƙin da take da cin hanci da rashawa tana yin shi a kowane ɓangare, wanda a kowane mataki duk inda ta shigo ta ga inda ke da matsala ba za ta yadda ba. Kuma mun yaba ma waɗanda idanun suka kai ga wannan suna lokacin da ake ƙoƙarin tozartawa da cin mutuncin al'ummar jihar Zamfara domin bashi wannan karramawa an zubar da kima, domin duk mutumin da ba ya da yana da questionable character musamman a ɓangaren tattalin arziki wanda suka rusa tattalin arzikin ƙasa kuma tare da shi. So muna ganin cewa wannan aiki da suka yi sun yi daidai kuma yaba masu, kuma muna kira gare su da su cike gaba da irin wannan aiki. Haka zalika za mu ci gaba, jam'iyyar APC a jihar Zamfara za ta ci gaba da ba da cikakken goyon bayanta da gudunmuwa ga mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Matawalle Maradun, ganin cewa an mara mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari baya wurin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda wannan zai sa a samu shugabanci nagari kuma a samu shugabanni nagari wanda za su taimaki al'umma da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan jiha. Haka zalika muna yi ma mai girma shugaban ƙasa godiya da kuma fata alkhairi bisa zaɓo waɗansu muhimman mutane a wannan jiha domin sa su cikin jerin waɗanda aka ba wannan karramawa ta ƙasa baki ɗaya. Da wannan muke fatar kuma shekaru masu zuwa a sake zakulo waɗansu waɗanda suka cancanta a ba su irin wannan karramawa ta ƙasa. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara. Mun gode.